بدعوته واستنى بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Bayan haka, ‘yan uwan imani, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dukkanin yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukin sarki. Bayan salati ga annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, yau muna shidda ga wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda shekara ta 1444, wanda ya daidai da 28 ga watan uku miladiya shekara 2023. Muna a cikin wannan masallaci mai albarka na margayi ɗantanin, Allah ya kasa gafarta masa, Allah ya ba shi rahama a cikin ƙawarinsa, Allah ya kai ladar abin da muke karanta a cikin wannan masallacin. Allah ka mu sanin iyayenmu da suka rasu a halin da suke ciki, Allah ya gama su da rahamarka. Mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ka mu ikon cika da imani. Muna roƙon Allah abin da za mu faɗi a cikin wannan zama, Allah ya sa mu faɗi daidai, mu faɗi abin da ya dace. Allah ya kare mu da tuntuɓar harshe da faɗin ba daidai ba. Jiya mun tsaya aya ta 24, faɗar Allah madaukakin sarki: waqfil lahuma janaha dhilli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allah na bayani game da biyayya ga mahaifa, inda Allah na cewa iya su sassauta ko su shimfiɗa da karfakansu na rahama zuwa ga mahaifansu, kuma su faɗi maganganu masu kyau gare su suna raye ko kuma bayan sun mutu. Mace da su rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Allah ka ci kansu, ka gafarta musu kamar yadda suka ji kanmu muna ƙananan yara, muna goyo ko muna tsumman goyo, suka tausaya mana, suka nemo mana abinci idan muna buƙata, lafiya idan muna buƙata, kulawa da mu ta musamman, matsalar sanyi, matsalar zafi, ba su can ba su can, ba uwa ba uba, kowa na kula da mu. Da haka Allah ka musu rahama kamar su kai mana rahama. Ya Ubangiji Allah ka taimake mu, ka ba mu iko mu zamanto iya masu biyayya ga mahaifansu. Aya ta gaba a ita ce aya ta 25 insha Allah. Allah na cewa rabbukum a'lam fi
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Allah na cewa rabbukum a'lam bima fi nufusikum. Ubangiji ko Allah shine mafi sanin abin da ke cikin uwar kirjinku, shine abin da ke zuciyoyinku, na yin da'a ga mahaifa ko rashin da'a ga mahaifa. Kana wannan biyayyan ne da wata manufa, ko kana yin ta ne a matsayin Allah ya maka umarni kama iyayenka biyayya, ka bi su sau da ƙafa, ka musu da'a, ka bi su yadda suke so. Allah na cewa in takunu salihin fa innahu kana lil awwabin ghafura. In ku kasance mutanen kirki, salihan bayi, to lalle Allah madaukakin sarki ya kasance game da mutane masu yawan bauta, masu yawan ibada, masu yawan tuba ga Allah, to gafuran bai gafarta musu ne. Allah ya gafarta mana. Ashe idan muna son gafarar Allah, to mu yi ƙoƙarin mu sa kanmu cikin masu masu biya da mahaifansu. Kar ka zamanto tunda Allah ya arzuta ka, to yau ka an gina sai abin da kake so mahaifanka za su yi, ba abin da su suke so ba. Kai ke juya mahaifanka saboda Allah ya baka wata dama ta da duniya. La, Ya zamanto hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya gabata a cikin arba'un hadisi, hadisi na biyu, an tara da ummata rabbataha wa anta al-huffata al-qurrata al-alata ya asha yattawulu fil bunyan. Na ka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin alamomin tashi alkiyama. Daga cikin alama tashi alkiyama shine mi? Shine uba zai haifi ɗansa. Ma'ana ɗan ɗa zai zamanto yana kangarewa ga biyayya ga mahaifan shi. Uba shi aka sanin zai ba mahaifi umarni a yi ko kar a bari. A yi ko a bari. Uba ke wannan. Sai aka waye gari a ɗan ɗan shi ke ba umarnin, yake ba uba umarnin a yi ko a bari. Kaga an yi canji ke, an yi masanya. Wannan alama da suka kasance suna yawan sallolin dare, to su ne masu ɗa'a ga Allah madaukakin sarki. A cikin sallolinsu suke roƙon Allah madaukakin sarki ya ganar da su addini ko su yi tsaye akan addini. To cikin fahimtar addini na da ciki biyayyar mahaifa. Wasu ka ce a abin da ake nufi da awwabina shine humul ladina yusalluna duha, suna masu sallar duha, shine sallar hantsi. Wannan ya nuna mana sallar hantsi na da muhimmanci ga musulmi. Sallar hantsi na kamawa tun daga irin ƙarfe 8:30 zuwa 9 har zuwa 10:30. Duk ana yin sallar hantsi shine ƙarancin ta raka'a biyu, ta yi tsawon shi raka'a 8. Duk mutumin da ya kasance yana mai wannan sallar nan ta duha, to yana daga cikin wani ɓangare na alkhairin lalatai ko rayuwa ta. Domin salatu duha tana jawo mutum wani alkhairi da girma a wurin Allah maɗaukakin sarki. Shi sa wasu malamai suka ce lil awwabi na gafura abun nufi shine masu yawan salatu duha. Wasu suka ce a allazina yusibuna dhanban summa yatubuna, su ne wanda suke yin zunubi, sun tabbatar cewa sun saba ma Allah, to ba su da kwana, ba su da hutu, sai sun ga cewa sun tuba da wannan laifin. To su ne ake nufi da awwabi na gafura, wa yusibuna dhanban summa yatubun. Yau su yi zunubi su tuba, gobe su ƙara wani zunubin daban kuma su tuba. Shi mummuni bai riƙe zunubi guda ya tayin shi, a sai dai wani kala daban. Yau in ya laifi irin wannan ya gano laifi ne ya samu Allah, to zai tuba ko bai ƙara kuma wannan laifin. Wannan ba zai hana shi yin wani gobe ba. Gobe kuma in ya zo da wani laifin, shi ma zai tuba irin wancan laifin, irin wancan tuba da ya yi. To kuma wannan laifin shi ma zai tuba a kan shi. Sai zama to kullum tuba ne, sabon tuba ce yake yi akan sabon laifi. Ba laifi guda ba ne zai dinga riƙewa yana ta maimaita shi yana tuba. Ya tuba ya sake maimaita laifin, ya tuba ya sake maimaita laifin. Wannan ma bal a ƙarshe Allah bai ansa tuban nasu. Allah ya kare. Ibn Jarir ya ce abin nufi da wannan ayar da awwabi na gafura kuma ta'ibuna bi dhanbi, suna masu tuba, suna kankar da kansu, suna tuba ga Allah madaukakin sarki. Tuba ya kashi kashi biyu ɗan uwa. Akwai tuba wanda an nagartacce na ƙwarai, garantin tuba shine kai nadama da abin da ka aikata. Kai nadama, da na sani da ban yi ba, ashe kaza bai da laifi, bai da kyau. Ka aikata laifi tsakaninka da Allah, to a lokacin da ka yi tuba, to ka zo da sigar da na sani ya Ubangiji da ba aikata maka laifi da kaza ba, da na sani da ba yin kaza ba, ya Allah kai ne mai gafara, gafarta mana. To wannan cewa kake da na sani da ban yi ba, rashin dama ba ka sani ba ne sa ka yi. To yanzu kuma ka sani bai da kyau, sai ka ce ma Allah da na sani ban yi ba, ya Allah ka yafe ban karawa, ba zan koma wancan laifin ba. Malamai suka ce duk wanda ya zo da wannan siga ta tuba ta karɓu. Sabanin tuba ta biyu, wanda kana laifin ka ce Allah astaghfirullah wa atubu ilayhi, Allah na tuba ka yafe mun, sai ka wuce wurin. To Allah ya gafura rahim ne, da ka ce ka tuba shikenan. To kuma na ce kashe biyu, kashe uku ne. Na uku shine wanda zaka nace akan laifin, akan tuban, ka nace, ka matsa, kai tai Allah na tuba, kai sallah azhar na tuba, kai la'asar na tuba. Wanda kana tunawa da laifin na tuba, in dare yayi ka kwashe kuka akan wannan laifin.
A gaban Allah kana kuka, kana zubar da hawaye akan laifin da kai wa Allah. Malamai suka ce annabi ya ce duk zunubin da ya kai mutum sakin hawaye har ya zubar da hawaye akan laifin shi, to wannan hawayen wutar jahannam ba ta cin wannan fatar. Jikin da ya wannan hawayen, to wutar jahannam ba ta cin wannan fatar da ta zubar da hawaye akan laifin da ta yi wa Allah. Alama cewa mi Allah ya karɓi tubanka kuma da gaske kai. Hadha alladhi qalahu huwa suwab. Kuma wannan magana an ji malamai suka ce ingantaccen magana. Cewa masu yawan tuba su ne wanda Allah ke cewa lil awwabina ghafura. A cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa kana idza raja'a min as-safar qala aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Ko tafiya manzon Allah ya dawo ko yana cikin halin tafiya sai riƙe wannan kalmomin yana ta karantawa. Bisa dabba ta yake yana karanta aibuna ta'ibuna abiduna hamiduna, yana ta ya Allah muna gode maka, ya Allah muna tasbihi muna kakkada kanmu gare ka, ya Allah muna tuba gare ka, ya Allah muna ibada gare ka. Habban lokaci daga murya haka sabo lokaci suka dan daga murya dan me in ka manci sai ka tuna. Ba tafiya wajen ana ta yana surutu ba, a tasbihi ake da ana tafiya. Wani sahabi ya kasance bisa doki da yana cikin tafiya a lokacin ba mota akwai ba. Ya yi doguwar tafiya sai ya tuna cewa ai akwai kalmomin da ake faɗi, sai ce ai yayi hasara, ya yi tsawon tafiya bai ce komai bisa hanya. Ko sai ya riƙa wannan ayar aibuna ta'ibuna abiduna da rabbina hamiduna, ina ta faɗi. Gaban shi kaɗan sai ga ɗan washi ya tare shi, yana zuwa sai ya ce mishi me yake so gare wannan dabbat, wannan doki shi yake so ya ba shi doki. Sai ce ni in taso daga wuri kaza, ka san zan je har wuri kaza zan je, ko ka ce baka doki? Sai ce ko doki ko rai ke guda. Sai ce a dokin dai in ni baka dokin na lallaba zuwa ƙasa. Sai ce amma kana iya zuwa dokin nan kana tafiya da shi? Sai ce na iya tafiya da shi. Ya ce ban tunanin kana tafiya da nan doki, amma dai gashi. Yana an sa dokin sai ya ce Allahumma akhfini bima shi'ta. Sai mika mai daga zaman dokin. Shi kuma wannan an washe kawai sai ya haye doki. Wannan kalmar da ya faɗi sai Allah ya saukar da mala'ika a gaban dokin, mala'ika ya faɗi gaban dokin da siffata ta mala'iku. Doki ya razana ya tsorata. Akwai wancan mutumin da an sama ne ya yi ta tsalle da shi, ya tsalle da shi, yana kada shi sai ya ta rawa bisa kai ciki ne shi dokin, sai daga cewa ya kai ya lallasa shi ya kai ƙarshe ne. Sai ya ruga da gudu ya cimma mai shi yana tafiya ƙasa. Yana tafiya ƙasa ya zo ne mai shi yana irin kukan na doki kamar ya ga mai abinci, ya ga an ɗauko abinci za a bashi, yana wani kuka. Yana kawo wajen mai shi sai mai shi fahimci cewa a ina wancan. Ko da duba da kohoton dokin sai ga jini da kohoton dokin. Sai mutumin ya ce lalle tun mutumin da ya riƙe Allah ya huta. Yana gayan wannan kalmar sai ya wasu ce bismika a'udhu bi kalmatin lahi tamat min sharri ma khalaqa, ya kama doki sai ya haike. Suna tahiya, suna tahiya, ya kai ga bakin gari wani garin, sai suka ce mishi kai ba kowa bisa hayan nan ba, ya ce na haɗu ɗan washi. Me ya faru? Sai ce kaji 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 kaji, ai wannan ɗan washin ya yi kwanaki kullum wannan wurin ƙwallo sai ya azabtar da shi an shi duk abin da gare. Ai kuma da ka bashi da baka bashi ba da ya halaka shi. Sai ce ai to ana bashi kuma shi ko duk ne ya halaka shi. Me ka faɗa halan? Sai ce kaji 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 ga wannan. Manzo Allah ya ce mana duk wanda nake tafiya zai tafiya yana ta'ibuna ta'ibuna abiduna hamiduna, sai Allah ya kare shi. Zaka mu Allah ya kare mu. To me adadin da sai wannan bawan Allah ya dokin kai kashe shi? Ya ce na faɗa wata kalmar da annabi ya faɗa. Da duk mutumin kirki in zai faɗi wannan kalmar a cikin halin da yake ciki sai Allah ya kare shi. Nan take kuma kariya ta gaugawa Allah zai kawo shi. Shi ne Allahumma akhfini bima shi'ta. Kana gayan wannan kalmar yanzu ne buƙatar ka za ta biya. Allah ya kare mu.
Allah ka tsare mu. Da haka dai ana son bayan Allah su kasance masu na tuba ga Allah a duk lokacin suka samu kansu. A biyayya ga mahaifa, ga iyaye, a nan ayar Allah nuna shine ashaidunka. Menene ke cikin zuciyarka game da mahaifanka? Shin da gaske kake kana masu da'a da biyayya yanda Allah ya ce, ko kuma kana sa kissa, ko kuma kana yi ne dan dai ka lankwasa ragamar fahimtar iyayenka su dawo ƙarshenka, ganin cewa kai mai hali ne da sauransu? Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce:
وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كافورا.
Domin
وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا.
Allahu akbar. Wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabil wa la tubazzir tabzira. Allah na magana akan haƙoƙan mahaifa. Na farko yana magana akan haƙƙin shi karan kanshi Allah. Ana cikin wannan magana sai ya gwama ce wai ka shi saboda wani magani ko kuma don ta ƙone maka wata yunwa. A'a, bal ma masu ita sun ci cutarwa ne mata kasawa. Su kuma saboda suna buƙatar kuɗi yasa suke yin ta don su samu kuɗin. Wanda ya sha can ya cutu shi ya sani. Kai kuma da baka san ciwon kanka ba, sai ka je ka sayo ta ka zo ka sa. Kuma ka ƙona kuɗinka ne. Saboda me? Ba ta da wani amfani da take ma a cikin jiki. Sai kuma wannan dukiyar da ka je ka ƙona, tamkar ka lankwashe kuɗinka ne ka samu su a shana. Ka ƙone gaban za su bi iska. To wannan sai an tafi da ranar kiyama, me suka ma, me addali da kowane kuɗi da kai. Da haka shi ma wancan taba da ka sha ɗaya suke daga ƙona kuɗinka. Bar kuma sai wata mafitina ta biyo bayan ka kai da ka sha ta. Da haka ayar shan taba ita nan ne malamai suka kawo madogara, suka dogara da ita. Saboda Allah ya hana almubazaranci, duk kuma dole ya kasance a cikin ta ya kasance dan uwan shedan. Kuma dan uwan shedan, shi kuma shedan kan shi bai da alaka da son Allah ko ƙaunar Allah madaukakin. Shi kullum adawa yake yi ma da masoya Allah. Yadda yake da su. Wa kana shaytanu li rabbihi kafura, ay juhudan li'annahu ankara ni'matallahi alayhi, yana jayayya saboda yana musun ni'imar Allah da ya kansa. Walau ya'lamu bi ta'atin bal aqbala ala ma'siyatihi wa makhafatihi, da ya san da cewa muhimmancin da'a da biyayya da akwai tsakanin bawa da Ubangiji ko abin halitta ga Ubangiji, da bai kasance ba yana matuci azzalumi mai saban Allah madaukakin sarki mai ƙetare iyaka. Sai Allah ya ce wa in ma turidanna anhum ibtigha'a rahmat rabbika, karanta wa in ma turidanna, da wasu daga cikin danginka za su nemi ibtigha'a rahmat rabbik a cikin dan abin nan da Allah ya baka yi na fadala ta na rahama ta na dukiya, sai dan roƙe ka da Allah, yayawa ne muna son kaza sannan saboda gidan nan kaji kaji, kila sana'a yake so ya kama korafi, kila na sai ka ba shi shawara cikin dukiyarka domin shi ma dan samu wani abu. Wannan sai Allah ya ce ai idza sa'alaka aqaribuka, makusancanka, dan uwanka, danginka ya zo ya tambaye ka, wa man amaraka bi ta'atihi bi ita'ihi, yan nemi ka bashi wani abu daga cikin dukiyarka, walaysa indaka shay'un, kai ko baka iya bayarwa, ko dai baka iya bayarwa ɗayan biyu, ko dai baka da shi, ko kuma wannan abu ya maka nauyin bayarwa. Sai Allah ya ce fa'arid anhum bi faqadin nafqatan, to kai ƙoƙarin ka dan mashi magana ta yanda zai samu abin da zai shi sauƙi a ran shi. Fa qul lahu qawlan maysura, sai Allah ya ce gaya musu magana mai kyau. Ai indahum wa'ada bi su'uliyatihim Wallin, kai musu magana mai taushi a wurin tambayar da suka ba. To ba su ansa mai kyau. Wani gaskiya ne, abu kaza da kafa yana da kyau. Amma wallahi Allah ya sani ban da halin da muka kaza. Amma dai, to kaga amma dai akwai abu da bai baya ko? To sai a magana mai kyau nan wurin. Kakka tsorata shi, kakka mashi ka zantar da shi, kakka nuna mashi dukiya ai neman ta aka bai san ciwon dukiya ba, ya ce ya nema da sauransu. Wannan takabburanci ne na shaitan. Kuma shi ya kai ƙaruna halin da ya samu kanshi ciki. A duk duniya ba a taɓa mai kuɗin da kai shi ba. To shi ma irin wannan abun shi ya kai shi. In ya zo wani ya zo ya roƙe shi ga wani abu sai ga ya fara fusata yana faɗa. Dukiya banza ne aka ce maka, ni ma ba haka na same ta, wahala na same ta. Sai kai ma ka nema kaza kaza kaza. Zarar kana faɗa wannan maganar, malamai suka ce tamkar ka ɗauko ashana ce ka kyasta ma dukiyarka, kuma ka shiga kowa ya kashe ta. Wannan shine hukuncinka a cikin dukiya. In ɗan uwanka ne ya zo yana neman wani abu cikin dukiyarka, ka fusata kana faɗa kana hita kana shiga, to ka kasta ma dukiyarka ashana kuma ka hana kowa ya kashe ta. Ina ga sai abin da Allah ya ko watan wata rana za a waye gari za ka yi kayi surar dawo. Jiya kai ne alhajin wani, Alhaji babba, gobe ka ce Alhaji ƙarami. Dan Allah ya tayar da wani cikin gidan sai zama to ya kere ka shi Alhaji babba. Da haka a wurin tasarrufa ɗin dukiya shi ma akwai ƙa'idodi da hanyoyi da musulunci ya zo da su. Dukiyar da Allah ya baka kamar ajiya ce Allah ya baka cikin familin ku gabaki ɗaya. Allah ya ce ga wannan abu ajiye mun, amma in wani zo nema ɗan ɗan mai, wanda ya zo nema ɗan mashi, ba ce ka hana mashi ba, amma ɗan mai ba ce kuma ka bashi duka ba. To da ka hana mutum ka taka dokar Allah. In ka bashi ya ce ƙa'ida ta yi, ka san ce ka sai koya, sai ka ce a tunda da wani bari bashi 500,000 ko bashi miliyan guda, kuma ka san bai iya sarrafa 100,000, ka albazaranci, ka bashi ɗan kaɗan ya je ya fara. Kaga dukkan na ci gaba, kasuwanci na ci gaba, ka ƙara mashi da jari. Ai ta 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 a ƙara mai jari, har abun ya taya miki. Wata rana ce shi awwa ne. Wannan shi ake yi, ba a ce a dunkule mutum dukiya gaba ɗaya a ce a bashi. Shekara ɗaya biyu ita ma kamar kita mata ashana. Ai to saboda ba abin da Allah ya ce ba dole a samu matsala. Da haka ana buƙatar dukiya idan Allah ya baka ita, ka yi taka tsantsan domin ka ware ta lahiya. Ita dukiyar ku ganta bai wace yadda muke bayan Allah haka ita ma take baiwa Allah. Yadda muke magana haka ita ma za ta yi magana. Kaddarar da Allah ya baka ta gida wuri kaza da gona ta wuri kaza, kakka manta da su, kaddarori ne ana sa su cikin dukiyarka. Ba a gane sai ka mutu, bayan ka za a tabbatar da cewa eh wannan dukiyarka wuri kaza wuri kaza lalle wani mai dukiya ne. To tana da babban magana, tana da bakin magana. Ran da dukiyarka za ta yi magana, ranar da ruwa ka sha. Duk ran da aka ce dukiyarka za ta yi magana, ta buɗe bakin ta yi magana, to da wuya bawan Allah ya sha. Mafi yawa halaka ne. To an yi dukiyar zaman tuwon take gum ba a jin bakin ta. To haka aka son a ji gum ɓangaren ka. A sai da a ji ta canza mutane na faɗi. Ai wani na taimako, ai wani na taimako. Kana faɗuwa dukiyarka da akwai gabaki ɗaya a duniya ba ta ke kallo ba. An yi hasarar ka saboda kai ke ba da dukiya, aka yi da dukiya. Da wannan banza ka bari, an bari shara ka bari, ba dukiya ba. Dukiyarka ta tiyarta. Saboda mi kana bayarwa, ana jin daɗi, ana addu'o'i na alkhairi, mutane na jin daɗi. Irin Ramadan ya zo, kana ba ƴan uwanka suna da sa'ida, suna da sauƙi, ba su zuwa roƙo wani waje, saboda nasu na da dukiya. Me tashi su ce wani waje su roƙa? Ka hana su roƙo gaba ɗaya, ka kange ƴan uwanka danginka, sai su cikin dukiyarka. To kai kuma Allah zai daga baka ka dinga ci gaba, ka dinga ci gaba, ka dinga ci gaba. Haka inda ba tunanin za ka kaiwa. Ba kai ake cewa ka ba da, a wani wajen ɗan uwanka zai zo ya nemi alfarmarka. A to ake ba sai ka ta wajen Alhaji ba. To kun nawa zai ba kaza ba, sai ka dawo lokaci ka zo ka ansa. Alhaji ba san an yi ba. Dan me? Saboda Alhaji ya wadatar da kowa a cikin dangi ne. To wannan shine fa'idar dukiya a cikin al'umma. Idan ka kasa bayar daga dangi, to da haka dan kai israfa ɗinta, ko ke dan wayo ka sai ka gina masallaci can, ka gina islamiyya can, wai wayo kana kai sarka jariya, ka cutar da ƴan uwanka, ka makwashe su, ka hana su shakat a cikin dukiyarka, amma wai kai kana gina masallaci, to yana ka samu lada bai yiwa. Ka gina masallaci islamiyya wai sarka jariya, bayan ka kai dan wayo ka samu lada. Su waɗannan da ka kaita da ka bar su ranar alkiyama su za su yi kutun kutun da kai, su za su hana ka dukiyarka ta amfane ka. Duk ladaka da ka samu na wannan masallatai da makarantun da ka gina gabaki ɗayan su ina yan uwanka za su canye ta. Kana kallo za a murƙushe ka a hutar addu'a ka hutar jahannama. Dukiyarka ba ta maka amfani ba.
Mi a dalili? Saboda baka wadatar da su ba, sai ka wadatar da wasu can. Ba a ƙetare gida, in ji Malam Bahaushe, ka ba daji ko? To haka lamarin yake. To haka abubuwan haka suka tafiya. Sai Allah ya ce,
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Wala taj'al yadaka maghlulatan. Allah ya ce kar ka zamanto ka sanya hannunka ka tattakure kanka, ka hana, ka ƙi badawa, ka riƙe gigigi. A'a, zuwa ina ta ce illa ulu ka za ka wuyanka. An ce wuya, an kama magana wuya ne. So da galiban wuya bai cika dogon buci ba. Domin wuyanka in ka kula, ko da ka do ka waiwaya baya, bai zai taɓa hango ma abin da ke ƙiyarka ba. Haka ne? Bai kallon kowa, bai gada kowa, bai ma kowa magana. So da tsaba talauci. In ya ma tsaya ma cin wani ne za ka yi, sai ka rena shi. So da zana yana yawa an yi wata 3 ba a wanke shi ba. So da tsaba talauci babu abin wanki. Aka waye gari sai Annabi Musa ya ce mai kai zo ka saki yin addu'a. Bayan sallah ka saki yin zikiri. In kana zikiri to Allah zai buɗa maka. Shi yasa ka tsaya ka lura da kyau, duk mutumin da aka sallar asuba akan kowa ke wacewa yana bar shi masallaci. Kowa ke wacewa yana bar shi masallaci yana lazimi. To wannan mutumin za ka isko shi akwai abubuwa gare shi tattare gare. Na farko akwai tawadu, kankan da kai. Na biyu kana same shi cikin dattawan mutanen kirki, ko da matashi za ka zama cikin matasan, kila shi a cikin mutanen ƙwarai. Na uku za ka same shi, za ka same shi mutum ne mai kamun kai. Ko da bai da arziki to za ka isko shi yana kamun kai, yana da wuya ya dinga roƙonka ga wasu abubuwa. Duk mutumin da kake cewa yana riƙe azkar zai samu wannan. Amma da ka riƙe azkar ka watsi da shi, ba ruwanka da lazumi, ba ruwanka da addu'o'i bayan salloli, kada a ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ka dan ya zan haka shi kenan ka miƙa ta baka addu'a. To kai kana cikin wancan mutane irin su Ƙaruna. Da Ƙaruna nan Musa samu sa'a ta ya samu ya zauna ya fahimtar da shi ga yadda azkar na swahi na maraici, sai ya riƙe nan. Ana nan cikin haka nan damana Allah ya saukar da damana, Allah na ruwa, sai Annabi Musa ya gaishe shi, shi kai baka noma? To me bai da abin shakka, me zai je noma? A'a, ka je kasuwa ka samu abin da ka shuka. Ce ya zan je kasuwa ban da kuɗi, me zan sayi? Sai ce a'a, ai kuɗi neman su ake. Duk wanda zan yi kasuwa ya zo neman su ne, ba yana da kuɗin ba ne ya zo, mai kuɗi bai zuwa kasuwa. Annabi Musa ya je lallashe shi, ya je shi kasuwa, shi Ƙaruna. Ya bi wannan kwararon, ya bi wannan hanya, ya bi wannan kwararon, ya bi wannan hanya. Can sai ga wani mutum da kaya niki-niki, sai ci ba mu Allah bari kama maka. Sai ci na ko gode, na ko gode. Ya kama mishi kayan na aka kai can wajen dabba ta, aka ɗora mishi. To bayan an ɗaura kayan, an ɗaura shi a nan, shi Ƙaruna ya tsaya ya kama kayan, aka ɗaure mu wannan bawan Allah kaya ne. Sai ƙaru, sai mutum ya ce mu ƙaru ɗan jira. Sai kwance wata leda, sai ɗebo duma ta kabewa, sai ce mashi amshi gata, sai ka shirka. Iri ne mai kyau, wanda akwai kyau gare mutum, sai ya bi irin. A sai dubi wannan abun, ya wanga ɗan iri zai bashi, wanga ɗan abun sai shirka. Ya yadda shi, ya tafi, wata zuciya ta markar da shi ta ɗauka, sai ta yi gida ya aji. Aka yi ruwa bai ta shuka ba, aka ruwa bai ta shuka ba. Can wata mata ta gani cewa shin na ga na kawo da wani abu ba shuka shi za ka yi ba? Ya ce ke da Allah wani abu wani ne ya ce a'a kai ku ba a rena kaɗan. Doka ta ka shuka. Sai je shuka. Yana shuka ta hito ta girma har aka kai magana girbi.
In ja ku magana ta sauran ta ko? Ana zuwa ga maganar girbi sai ya tayi. Ya duba magana gona ta yi kyau. Me ya matsala ta yi? Yanzu a ce ɗaukin ga abu kwala guda ta da shi gari sai ta amma wani ga mutum ya ma daina mai wayo. Sai ya ce bari zai ɗauka in kai gida a yi miya ko miyar ɗan musha. Ya ɗauka yana cikin ta ta faɗo ta hoshe. Tana hoshewa sai ga zinare ciki. Ah, wannan me nake gani? Sai ga abu ta tas. Ya ɗauka ya murza ya murza ga zinare ya ci kai zinare. Ko amma ko ana yi sai ɗauko guda. Sama sai sako ta ta ɗaɗe. Sai ga zinare ya ci kai. To amma ko ana yi wannan. Shi ma ɗauka. Ah, ƙaruna zai ga cewa to fa gonan nan fa akwai wani abu. Wannan zinaren sai kwashe kishi na ɗan doma biyu ya wuce su gida. Ko da kai gida sai ba matar labari. Ta ce dunkwale mana abin ka kowa ya jiya. Ka san idan mata ta amana ce gare ka za a ba ta shawara ta ƙwarai. Dunkwale mana abin ka kowa ya san me ake ciki. Amma ina baka shawara daga nan ka je wajen masu kaya ka ba da zinari a baka sutura. Haka za a yi. Yana zuwa ko da dawo sai dawo sabo dan sama da ƙasa ya ga cewa lahi Allah hada rawani yayi. An fara canzawa kenan ko aka zo mata nata zane ta ma. To ka ji tushen arzikin Ƙaruna. Daga nan dukkan baiwar da aka sa gonar na zinare ce. Dukkan baiwar da ake gonar na zinare nan tushen Ƙaruna. Wasu ka ce a'a, tarihin shine wani tsoho ne ya bashi biredi. Ashe cikin biredin nan ya sa zinare ciki. Shi ya ga cewa ya mai kyauta ne saboda ya mai abin ƙwarai. Da haka shi kuma da ashi biredi sai ce wai mutumin ya sa abin da zai bashi sai biredi sai yadda biredi. Ya zo gida ba labarin ta mace a ta ɗauko biredi ina ci. Ya koma ta ɗauko mata biredi yana kawo tana buɗe biredi sai ta gano zinare a cikin biredi. To wannan zai kwara guda shi aka je aka sayar sai aka samu kuɗi masu yawa. Daga nan ya fara kasuwanci ya fara kasuwanci har abu ya haɓaka. Za ka dai tarihin da za ka ji daban-daban. To da haka dai abin da inganci shine wannan shakka. Yasa Allah na cewa kullu shay'in khalaqnahu min ma'in hayyin ko dukkan abin da ka gani a duniya Allah ya halicce shi daga ruwa. Kenan arziki da ruwan sama suka samuwa. Shi yasa ga nan ya karkarar kowa ya hisa a zauna lafiya da a ta yi ruwa. Me yasa? Saboda arziki da rayuwa za ta dawo sa'ida hankali ya kwanta. Kowane gaya zai sai shadda ta ya ɗinka abu ta lahiya lumi. Ba tare da za ta babu ɗan ba babu kama na kaza ko ana ganin juna. Bala ma shi ya ɗauka na ba baba. Sai a wuce wurin baba ƙara faɗa tsakanin uba da ɗan amma yanzu ba sai a hankali. Baba babu ɗa babu. Ɗan wankan masu are an daina idan na ga yanzu an daina ɗan yawon nan da ana ranar Juma'a. Ya rabu ba kamar da ana ba ƙoƙarin nan ba. Can da masu masa ko ka yi shaida. Shi a shaida da amma zai sanda. Allah ya kawo na arziki mai yawa mai albarka. Allah ya ƙazarta mu. Da haka wannan shine arzikin Ƙaruna. Me muke son mu fahimta a cikin arzikin Ƙaruna? Shine asalin shi talaka ne. To kai da Allah ya azarta ka, ko dai asalin ka talaka ne ko kuma kayo gadon kuɗi ne, yi ƙoƙarin ka sanya tsoron Allah da cikin dukiyarka sai ka rabauta a nan duniya, ka rabauta a gobe kiyama. Sai Allah ya ce wala taqtulul auladakum khashyata imlaq. To ka cikin wannan magana, ana cikin wannan magana ta dukiya sai kuma Allah ya kullo kuma ta sabuwar magana a halin da muke ciki yanzu na rage iyali. Mafi yawan mu maza ba ma son ɗiya da yawa. Muna son mu yi aure da yawa, ba mu son ɗiya da yawa. Dan mi? Wai saboda matsalar da ke ciki, ciyarwa ya su maka yawa, ka samu matsala ka da za ka yi da su. To kaji, yan kuɗin makaranta. An kace kuɗin makaranta mai son tarbiyyar ke na misali. Shi da haka zai koma kuɗin makaranta. Wanda na rashin da ɗaya na akwai wanda ba ruwansu da magana karatu, tabbita. Sai Allah ya ce wala taqtulu auladakum, kar ku kashe ƴaƴanku khashyata imlaq, dan jin tsoron talauci. Nahnu narzuquhum, muke arzata su, wa iyyaku, da ku karan kanku uwayen muke arzata ku inda Allah. Inna qatalahum, lalle ka sani kisan su ko kashe wa yara kana khata'an kabira, kuskure ne babba inji Allah. Kuskure ne mai girma a wurin kashe ɗaya.
Sai ka ce tunda ta haihu yanzu ya kamata a yi allura, shekara 3 bata haihu ba. Ba wata matsala fa. Lahiya lau take, lahiya lau take. Amma kawai sai ka je an ji an tiga mace allura. Matsala ta farko da za ta faruwa, zubar jini. Zubar jini. Wancan da ya mata alluran nan mai suna likita, kuma yanzu bai iya dakatar da wannan jinin da ya ɓarke mata. Bai yawa. Ya bata ƙwaya, ya bata ƙwaya, ya ƙara mata allura ta tsaye da jini, jini bai tsaya ba. Galiban mata na cikin wannan matsala. Da haka tana ji tana kallon azahar ta wuce ta, la'asar ta wuce, ta yau, ta gobe, ta jibi, kawai sittan ko ta ja makanta dalilin allura. Ta ga ibada. Ke mai gida da kai aka yi, da kai aka haɗa kai, nan ka ai wannan. A'a, an samu ɗan haihuwar ila ya kai wata shekara 1 da ɗan watanni, sai ka samu sabon ciki. Za ka ce a'a, a kashe shi. Wallahi nan sha magani ce amma allura a zubar da wannan ciki. Dan wallahi akwai matsala. Tun yanzu a ciki yau a ce da muhara cika gida tun shekara nawa da auren. An fara cika gida da mutane. To kaji matsala ta biyo har ta fara biyo baya. A fara cika gida a aka cika ku kai. Kai ba maka kai baka ce baka wani wani. Kuma da aka yi wasu ƙwarai ku. Kuma lokacin baban bai san shan magani ba. Kuma Allah ya kiyaye ku, ya tsare ku da lahiyar ku da komai, alhamdulillah. Amma yanzu mu ne da tunanin mu sha magani, kuma mu ne a shishin lahiya ga ina barkatai. Yaro tun yana jariri cikin zuwa asibiti ake da shi. Har ya girma a yayin shi wata 5, shekara 2 asibiti ce. Ka lissafa abin da ka kashe daga yau ka take lissafi. Ka samu takarda ka rubuta, in ka ɗanka asibiti rubuta da ka kashe mai. Ke mai rubuta mai kashe mai. Tsawon shekara 2 har abin annan. Wannan arzikin ya shekara da wallahi. Amma sai ga manto mun kasa bin. Da uwayen abin da suka amfani shi bedi ga yanan bedi wallahi. Da sai sai itace, da ganyen itace, da jijiyoyin itace, su aka ta amfani da su. Sai ga shi an yi tubul tubul, wallahi ka fita tubul tubul. Babu dama, ba dogon cutarwa, ba wahala uwaye. Amma yanzu fa mun ba wannan abubuwan, mun dawo ma ga abubuwan da dai Allah dai sauka. Ko bori ba ba da. Wallahi ko bori ba wannan amma haihuwa nace a nemo wata na ce kai asibiti aka zuwa hayan an ba wannan magori. An ce wannan ɗaci ɗacin na kashe anta ya kai. Ce oke, kuma aka ba ku wancan maganin shi mai ɗaci shi ba kashe anta. Za ka abubuwa haka suke, abubuwa da sun cutar da. Allah ka taimake mu. Za ka insha Allah ta'ala idan muka zo gobe za mu tashi a wannan ayar, sai mu ji kuma ayoyi ne daban-daban da sai ta ɗauko su maganganu daban-daban da kamata mu ji su. Allah ka mana muwafaqa, abin da muka faɗi daidai Allah ka sanya shi cikin mizanin ayyukan mu, inda kuma kai kurakurai Allah ka yafe mana da mu da ku baki ɗaya, cire shi a cikin mizanin ayyukan mu, tunanin mu gabaki ɗaya. Allah ka taimake mu kuma asiri. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.